إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع لك ونترك ما يغفلك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد ولك نسعى ونهفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ya al'umma musulmai. To kamar yadda muka gani, a yau muna Lahadi a 31 ga watan 1, shekara ta 2021. To har kullum wannan mimbari namu na Minhajus Sunna, madrasatu Minhajus Sunna Basawa, muna gabatar da karatuttuka kamar su Qur'ani da hadisi da sauransu. To har kullum a ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan kafa namu, za mu ci gaba da yada irin wannan karatuttuka a koda yaushe, wanda ni Abubakar Ahmad Jibril muke gabatarwa a koda yaushe. Yanzu kai tsaye za mu ziyarci makarantar Minhajus Sunnan, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan karatuka da muke kawowa a koda yaushe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير.
To alhamdulillah, kamar yadda muke gani muna tare da shugaban makaranta na Minhajus Sunna Basawa. To insha Allah za mu so mu ji daga bakin shugaba tun daga kan lokacin da aka kafa wannan makaranta mai albarka, sannan da nasarorin da aka samu, sannan da matsalolin da aka samu insha Allah. Menene cikakken sunan shugaba?
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma badu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Muslim Yahaya Tafarki daga nan garin Basawa da ke lardin Zazzau, kuma ni ke jagorancin wannan makaranta na Minhajus Sunna. Na'am.
To za mu so mu ji lokacin da aka kafa wannan makaranta daga bakin malam.
So alhamdulillahi, bisa rubutaccen tarihi da muke da shi na wannan makaranta, mun buɗe wannan makaranta ne a 1 ga watan Oktoba, wato watan 10 kenan, shekara ta 2011, shekarar miladiya. Yau muna da kusan za a ce shekara 10 kenan ko?
Da kafa ita wannan makaranta. Na'am.
To, dangane da wannan makaranta, wasu nasarori aka samu?
So alhamdulillahi, wannan makaranta daga cikin nasarori da muka samu tun buɗe wannan makaranta shine, nasara na farko shine taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu game da makarantar, ya zama makarantar ta kai wannan lokacin tana tafiyar da harkokinta. Wanda da yawa wasu sanda aka buɗe makarantar ba su yi tunanin makarantar za ta wuce kila wata 6 ba, wata 8. To ga shi ana magana shekara 10 da buɗewa. So wannan ita ce nasara na farko. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiga cikin al'amarin, ya zama makarantar ta yi nagarta, ta kai wannan mataki. Da cin nasara na biyu wanda zan iya kawowa shine, alhamdulillahi, bisa tsare-tsare da muka yi na wannan makaranta, muna samun wasu daga cikin ɗalibai ɗin, alhamdulillah, kaso mafi yawa suna iya wato kai matakin da muke fatan su kai. A tsarinmu mun ba da shekara 9. A shekara 9 nan muke son ɗalibi zai haddace Alkur'ani mai girma. Bayan haddace Alkur'ani mai girma, da kwai hadda na hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai haddace littafin Arba'una Hadis, sannan in ya gama a sa mashi littafin Umdatul Ahkam, sannan in ya gama a sa mashi littafin Bulugul Maram. Sannan abin da ya shafi ilimi na shi hadisin, wato abin da ya shafi ilimin mustalah na hadisin, to da kwai littafai wanda suke na ulumul ala, wanda za su zama mutum kaman usul, wato tushe, wanda da kwai waƙe manzumat kamar yadda aka ji yaran suna haddacewa. In yaro ya haddace littafin Baikuniya, zai gama zai shiga cikin littafin Kasuwar Sukar. In ya gama shi ma wannan zai shiga cikin littafi na Al-Lu'lu'ul Maknun fi Ma'rifatil Asanid wal Mutun. In ya yi wannan zai shiga cikin littafin Garami Sahih. Su wannan duka a cikin wannan shekara mukan ba su waɗannan yara wannan ilimi. Sannan a daga ciki a fannin aƙida, kamar yadda aka ji sunan makarantar Minhajus Sunna, to kowa ya ji zai ji na tana da alaƙa da wani, tana da alaƙa da al'amarin aƙida kuma da inda makarantar ta karkata, domin sunan ya fito da wannan. So alhamdulillahi, abin da ya shafi ilimin aƙida, yara sukan haddace su ma manzumat wanda zai taimaka masu su san menene aƙidan da sunna take a kai, kuma menene abin da yake aƙida ta tauhidi ta taso a kai. Suna haddace littafin Lamiya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. In suka haddace wannan, za su kai ga haddace littafin Ha'iyya ta Abdullahi bin Abi Dauda. So haka nan muka zo fannin abin da ya shafi ilimin tajwidi, to shi ma da ko littafan da aka karrara a cikin makaranta wanda shi ma haddansa yaran suke yi. Za su haddace littafin Tuhfatul Atfal. Idan sun gama za a sa masu littafin Jazariya. So wannan abin da ya shafi hadda da ake ba su yaran, ana ba su waɗannan ilimomi na littafai don su haddace, ya zama masu wani, wato zama masu wasu jigo nan gaba. To bayan nan ba mu tsaya nan ba, makarantar tana tafiya tare da tsarin Islamiyya gaba ɗaya. So haka wannan lokutan da ake na hadda ne ake gabatar da waɗannan. So kuma lokutan da ake warewa don a koya masu dirasatul Islamiyya. Abu na farko da ake mai da hankali akai, akan koya masu abin da ya shafi ilimin sanin harshen Larabci, sannan a koya masu yadda za su rubuta ilimin khattu, al-khattul Arabi, za a koya masu wannan. Sannan za a koya masu ilimin sira, za a koya masu tauhidi, za a koya masu fikihu da sauransu. Sannan cikin manyan ɗaliban wanda suka kai wani mataki, to akan sanya masu wasu littattafai wanda suke daidai matakin da suke. Akan sa masu littafin da ya shafi tarjama na tafsirin Alkur'ani mai girma. Sannan shi kanshi usulul tafsir ɗin akan ɗauko masu ƙananan littattafai wanda akan sa masu saboda su san menene ulumul Qur'an, su san menene ilimin Qur'an da zai taimaka musu fahimci wannan. Abin da ya shafi tarbiyya ana sa masu ilimin tahdhib da sauransu. Waɗannan ulum ɗin har abin da ya shafi usul fiqhi da kuma ɗaliban da sun kai matakin da yanzu an fara shigo masu da irin wannan ilimin, ana koyar da su wannan ilimomi.
So wannan alhamdulillah, cikin wannan shekaru da muke fata a yanzu haka mun fara samun ɗaliban da suka kai wannan mataki. A shekarar da ta wuce, a cikin watan 2 muka gabatar da walima ta farko na ɗalibai wanda suka kai ga matakin sun zama hafizai na Alkur'ani, sun haddace Kur'ani, sun kuma bayan su haddace Kur'ani kuma sun haɗa da wasu abu daga cikin ilimin sunna na Annabi sallama, sun haddace arba'una hadis da Umdatul Ahkam ɗin da su waɗancan manzumat da na zayyana maka, duk sun samu sun haddace su a cikin wannan shekaru. To alhamdulillahi, wannan nasara na biyu kenan da muka samu a cikin makarantar. Shekarun da muka ɗiba yaran su kai, bal wasu ma ba su kai shekarun ba suka haddace, amma dai mun ɗaga don su samu abokai da za su tafi tare, aka zo a gabatar masu da walima na wannan hadda ɗin. Sannan nasara na biyu da za mu ce mun samu shine, alhamdulillahi, kasancewan wajen da muke amfani da shi waje ne na aro. So alhamdulillah, mun samu wata baiwar Allah ta mace, ba namiji ba. Ka gani? So aka samu wata baiwar Allah ta mace ta ɗauki fili fi sabilillahi ta damƙa ma wannan makaranta don ta ga makarantar ta sami mahallanta na dindindin. To alhamdulillahi, ɗan abun da muke tattarawa a cikin makarantar mun yi ƙoƙari an je an fara sa tushe na gini a cikin wannan makarantar, wanda yanzu haka ɗan abun da muke tattarawa da kuma 'yan uwa da suke taimakawa, iyayen yara da kuma wanda suke 'yan uwa masu hali ƙwarai da gaske, ana ba da gudunmuwa na ginin. Alhamdulillah, yanzu ginin yana nan ana gabatar da shi, wanda muna fatan zuwa wani lokaci idan mun samu mun kammala ko da wani yanki ne na ginin mu samu mu koma ciki a ci gaba da gabatar da karatuttuka. So wannan a taƙaice wasu daga cikin nasarori da ƙwarai muke samu kenan a cikin wannan makaranta.
Alhamdulillah. To yanzu insha Allah mun ji nasarori. To kamar waɗanne irin matsaloli kuke fuskanta a wannan makaranta mai albarka?
To alhamdulillah, dama duk da aka ce da kwai nasarori to za ka samu da kwai matsaloli, haka rayuwar take. So sai dai matsalolin suna da yawa, amma yau za mu ɗauko wanda suke masu girma da gaske. Wanda za mu, matsala na farko da muke samun ƙalubale shine rashin kammaluwan waje namu na dindindin. Za mu yi tsari na gabatar da karatuttuka. Inda muke amfani da shi waje na gwamnati. Dole ranakun da gwamnati ke amfani da wajen nan gabatar da karatukan boko, dole kaga za mu haƙura, ba za mu iya shigowa ba. Ko kuwa in yau gwamnati ta buƙaci a tashi a bata wajenta za ta yi wani abu da shi, dole ba mu da ta cewa za mu tashi. So wannan ƙalubalen yana damun mu. Sannan da rashin isassun wajen ma shi kanshi, inda muke ɗin za ka samu waje ne a takure, ɗaliban sun yawa a cikin azuzuwan, amma tare da haka ɗaliban suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, su ma malaman suna ƙoƙari, wanda da za mu samu a faɗaɗa azuzuwan, su ma ɗaliban a rarraba su, malami zai fi jin daɗi wajen ba da karatuttuka. So lallai matsalan waje na dindindin namu kammalallen shi ya zama wanda za mu yi karatu cikin, a cikin matsala mafi girma da muka fi fuskanta. Sannan na biyu, duk wanda yake ya san harkar islamiyya dole ya san tafiya ce wanda yake a talauce. So haka za ga malaman taimakawa suke, dan abin da ake ɗaukowa a basu ba wani abu da ya taka kara ya karya ba ne. Za ga malaman ba sa samun albashi ko kuɗin da yake zai iya wadatar da su a cikin harkar koyarwar nasu. To kuma bayan tare da wannan ƙarancin kuɗin, da kuma za ka samu iyayen ba sa son biya. So haka uba zai cire maƙudan kuɗi ya je ya kai ma yaronsa makarantar boko, amma nan ƙila a makarantar an ce ya ɗan kawo 500 ko 1000 a term, wata 3 ya kawo 1000. Saboda haka zai dinga ƙorafi cewa an cika tambayan kuɗi, yaushe ya biya, kaza da sauransu. Wanda a tsari irin wannan, in ma uba ya biya kuɗin wata, kamata yana da hali ya ƙara biyowa makarantar ya ce ga wani abu fi sabilillahi, kuma a ƙara tallafawa malamai da shi. Ba ya zama abun ma da yake ɗan haƙƙin da ake haƙuri da shi ba ya zama kuma ba a iya saukewa. So wannan shi ne matsala na biyu. Matsala na uku, wanda ita ce ta ƙarshe saboda lokaci, shine matsalar da ake samu na rashin kula da karatuttukan yaran a cikin gida. Iyaye, musamman yanzu yanda aka sami tashoshi na sadarwa suna ta yawo a waya ne, a gida ne da sauransu, saboda haka wannan ya taƙaita karatun yaran.
In ba malami ne ya tasa yaron a makaranta don dole karatun ba, saboda a gida ba za a ci ba. Saboda haka za a kunna masa kallo ne, saboda haka zai dawo yadda ya riƙe fina-finai da sauran, saboda haka bai riƙe karatun da aka masa ba. Saboda haka ita ma wannan babban matsala ce wanda da mu da iyayen duka mu taru har muna son mu samu gyara, to mu samu mu gyara gaba ɗaya. Na'am.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Mun ji gamsasshen bayani daga bakin shugaba, wanda ni mai gabatarwa Abubakar Ahmad Jibril na gabatar. To kuma insha Allah a ci gaba da sauraron mu a wannan gidan TV mai albarka, Mareniya TV. Za mu ci gaba da kawo shirye-shiryenmu in Allah ya yarda masu ƙawatarwa. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.